Na kan harkoki na hulɗa da jama'a, ma'ana SSA Public Communication, wanda shi ma wani batu ya ɗauko na sallamar da aka yi Sanata Muhammad Danjuma Goje cikin APC, ya ce akwai tarin hujjoji da za su tabbatar dan cewa jam'iyyar APC ta yi gaskiya wannan fanni.
Jamilu, wato muna godiya da al'ummar jihar Gombe gaba ɗaya da suka kafa wani tarihin da ba za mu taɓa mantawa da shi ba, kuma ba za su taɓa jin kunya a kansa ba bi iznillahi da yardar Allah. Mai girma gwamna shi kaɗai ne gwamna wanda ya ci cikin garin Gombe sau uku tun 2011 har zuwa yau, kuma babu wanda ya taɓa yin hakan sai shi. Shi yasa a koda yaushe dogaro da Allah ya fi komai. A koda yaushe idan muka taso sai ka ji mai girma gwamna ya ce mu bar wa Allah komai, kuma Allah shi zai yi, kuma Allah shi ne mai yi, kuma duk abin da Allah ya mu karɓe shi a hannu biyu ba ma ja da shi.
Ana ga kaman babu wata gwamnati da aka taɓa yi azumi ya zo ya shige ba a raba 'yan siyasa ko kuma talaka wani abu ba, har ma kuma ga sallah ya shige. Wannan ma za a ce tarihi ne kenan kamar yadda ka faɗi wancan.
Jamilu, idan mai girma gwamna bai raba ba, mun raba a madadinsa. Ai idan Allah ya bar mu a iya haka kawai dawon shi mai girma gwamna, to Allah na tuba ka yafe ni, sai yayi ninkin ba ninkin kayan azumi ko kayan sallah da za a bayar. Idan ana maganan kayan azumi ko kayan sallah, Jamilu, ni kam suwa ake ba ma abun ne gabaki ɗaya? Kai ka ɗauka talaka ne yake samu? Ai ba ya talaka ba ne mai samu ba. Duk irin waɗannan abubuwa ana yi ne don isani. Babu yanda za a ɗauki hakkin talaka ko kuma hakkunan talakawa a zo a ce za a ba wasu ɗan ƙalilu guda. Yanzu misali, waɗannan abubuwa da za a zo a riba ya tsaya iya 'yan giwa ta faɗi. Idan ka ce za ka haɗa kuɗaɗen sai ka kira wajen naira miliyan 100 ko wani abu. Wai shin Jamilu, nawa ake tonon bohol ne? Akwai wasu matsalar su gaba ɗaya rijiya ne, wasu kuma matsalar su gaba ɗaya bohol ne. Bohol kuma da na sani ana tona shi a naira 300,000, 400. Allah na tuba kafin miliyan 100 me ba zai yi ba? Zai gina ajujuwa guda uku zuwa huɗu a wurare daban-daban daban.
Kuna faɗa masa irin waɗannan abubuwa ku da kuke hadimansa?
To ai shi mai girma gwamna a kullum hankalinsa ta yake tafiya. Kuma shi mai girma gwamna a koda yaushe irin waɗannan abubuwan yake dubi, kuma irin waɗannan abubuwan shi yake so. Babu labari da ya so shi abin da bai yi ba. Duk ɗan siyasar Gombe babu mutumin da ya san Gombe lungu da sako irin Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Yau ayyukan da mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya ga ranar su, kuma mun ga ranar su. Kuma talaka su tabbatar mana da cewa ayyukan nan suna jin daɗin su, kuma ayyukan nan sun taimake su, kuma suna kan taimakon su.
Akwai zargi da ake yi na cewa kaman jam'iyyar ka ta APC ta kori wasu bisa zargin sun yi wa jam'iyyar zagon ƙasa, wasu kuma ana ga sun yi a wani yanki amma an yi biris ba kore su ba ko barazanar musu wannan abun ko sunan su ma wa'azi. Yanzu shin daidai ne misali?
Abin da ke faruwa, Jamilu, shine idan aka ce an kore ka, aka lissafa abubuwa a kanka na laifin da kai aka kore ka. Farko abin da za ka yi shine ka kare waɗannan laifuffuka din. Sannan kuma akwai laifuffukan da fa ba sa buya. A nan Gombe tun da aka fara kamfen ba mu ganka ko sau ɗaya ba. Ba mu ga inda ka ce a taimaki jam'iyyar ka ba. Tun da dai jam'iyyar ka ita ce gaba da komai. Kuma jam'iyyar nan ta taimake ka kuma tana kan taimakon ka. Sannan kuma za ka mata zagon ƙasa sannan a barka. Mun hango inda suka je Yola, ya za a yi ka bar cika-cikai da sunnoni da farillansu. Ka je ka cika wasu abubuwa wanda ma ba sa cikin turba.
Ana ga kaman damu akwai takun saka ga waɗanda kuka koran nan, kawai damun za a zo irin wannan waje ku ce kun kore su.
Jamilu, duk mutumin da aka kora akwai hujja da dalili na koransa, kuma kowa yana ganin hujjojin nan, kowa yana ganin dalilan nan, kuma ga suna sun yaɗu ko ta ina ana ta haska su. Har yanzu mun gagara ganin mutum ɗaya da ya fito ya kare abu ɗaya, tunda dai abun duk na gaskiya ne, babu yanda za a yi ka karyata shi.
Kusan ƙarshe, ana ga akwai waɗanda ake zargi sun yi wa jam'iyyar zagon ƙasa, wasu kujeru kun rasa. Za ku zo ku kore su ko dai yaya?
Wato Jamilu, a kullum ana amfani ne da zahiri ba da baɗili ba. Dukkan mutumin da ya laifi za a irga laifuffukan da ya yi, kuma za a faɗi hujjoji da dalilai. Idan yana da dama ya zo ya kare su.
To daga ƙarshe menene saƙon?
Da ƙarshe al'umma, ina mai ƙara kira da babban murya, kuma ina mai ƙara taya mu albishir da mu ci gaba da sa mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya a cikin addu'o'in mu. Muna masu ƙara tabbatar muku Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wakilin ilimin Nafa da ɗan majan Gombe na farko, wallahi tallahi alkhairi ne ninkin baninki a gare mu. Sannan kuma duk gwamnatin da ake ba za a ji daɗin gwamnatin ba kamar wannan gwamnatin ta biyu ta Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Za a yi walwalan da ba a tsammani, za a samu alkhairin da ba a tsammani lungu da saƙo. Mai girma gwamna ya ce kan ku ci gaba da gaya wa mutane ayyukan nan da muka yi ba ma yi komai ba, yanzu ne za mu sake haɗan ba.
To haka ne. Masu raro, daga kuma iyaka fatanin abin da shirin nuna lokaci ya kunsa.